Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ba nan ne farantin ba?
Wai an ce mutum ya zauna ya huta yau ba sai ya je kasuwan nan ba, amma ina. Amma fa gyangyaɗi kake, da ka kwanta ka huta, in yaso sai ka bari gobe sai ka je kasuwar.
Nafisa, ina ake haƙura da kasuwa? Ba zai yiwu ba. Kasuwa ai dole a fita. Kuma maganar da kike ta in kwanta in bacci in huta, ni na isa. Ƙwazo na ne fa yasa kwana-kwanan nan aka mai da ni babba a kantin da nake. Aka ƙara min girma. Har albashi na ya ƙaru muke samun abin da ake murmurewa. To kuma yanzu a ce na kwanta na yi bacci, ai ba a fashin kasuwa. Ai dole ne in fita.
To yanzu haka zaka je kana gyangyaɗi?
Ya zan yi? In dai na fita ba shikenan ba, mutane suka zo ana ƙirga kuɗi ana ciniki duk zan manta da wannan. Babban abin da ya ja min matsala yanzu kike ga ina da ƙara gajiya. Kin ga ina fita daga gidan nan sai na je titi nake samun abin hawa, tunda motar nan ta samu matsala tana garejin nan. Kin ga sai na fita, in na dawo ma kuma wasu ba sa yarda su shigo da ni sai an ajiye ni a can. Na kuma tattakawa sai ki ga na dawo a gajiye. Kuma ni ba zan iya barin ki kina aiki ban taya ki ba. Amma Allah ya ba matsala.
Amma duk da haka dai ai da ka je ka huta ko? Gyangyaɗi fa kake yi.
Yanzu ana buga mana ƙofa. Bari in ga kowa. To yanzu mai da shi?
Mai da shi na ma gama abin da zan yi da shi, mai da shi kawai.
Kai, da Allah ne na gidan Nafisa?
Eh, nan ne. Tana ciki.
Assalamu alaikum. Ƙawar.
Manyan gari.
Sannu.
Ruki.
Am.
Yau ke ce a gari haka?
Wallahi, ake baki da kirki. Shi isa na ce yau duk inda zan je in sami gidanki wallahi sai na zo na same ki.
Manya manya maganin ƙanana ƙanana. Kina nan abinki.
Wallahi ina nan. Kin san harkar ce ba zama. Yau muna Abuja, gobe kuma muna Lagos. Kin ga ko ina zaki dinga ganin mu?
Ki ce harka. Sai ki ce harka ta buɗu.
Wallahi to ku so ko ba sai ku zauna a cikin gida ba. Kullum kuna cikin gida.
Amma fa gaskiya Ruki baki da kirki. Yaushe rabona da ki yau shekara ɗaya tun bikin fa Salma Hayat.
Ke fa abin ne abina da ke mita gare ki. Yanzu ba gashi na zo ba? Me kuma abin mita zuwan fa ba zata ne miki baki san zan zo ba.
Gaskiya ne, na kuma ji daɗi fa sosai.
To ya dama na san zaki ji daɗi. Ki ni ko in tambaye ki. Ki yanzu dan Allah da almajiran garin nan ki rasa almajiran da zaki ɗauko ki ka cikin gida sai wannan ƙaton garin da zaki ka cikin gida.
A'a, Ruki.
Hmm?
Mijina ne fa.
Miji?
Yi mana. Mijin nawa ne ƙato?
Amma dan Allah ki tsaya a wannan?
Nafisa! Nafisa!
Na'am.
Zo.
Ina zuwa.
Zo, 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 zo. Zo nan. Wace ce wannan?
Ƙawata ce.
Ƙawarki?
Ƙawata ce.
Ita ce wa?
Rukayya Bashir ce.
To, ko Rukayya wace ce? Ba wai Rukayya ba ruwana. Bari in gaya miki. Na ɗaga ƙafa ne na kirawo ki nan. Saboda dama ban sani ba ko tana da alaƙa da ke ta ɓangaren danginku ko wasu da ban san da su ba. Amma tun da ordinary ƙawa ce, ba wani abun kayan gabas ba, abun banza a ƙawa, to ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba a zo gidana a dinga min rashin mutunci. Kin ga kallon da take min kuwa? Kuma ina ji tana
Kai haƙuri fa.
ta ji mana ni da gidana? Ai na ɗaga ƙafa ne kawai saboda ina jin tsoron ko tana daga cikin ƴan uwanki kar a ce na yi rashin mutunci in a zo rai ya ɓaci. To bari in gaya miki, tunda abin haka yake a gaya mata gidana ne ta fita ta bar min gidana.
Za ta tafi, kai a hankali za ta ji.
Wake na magana kina wani magana wani daina daga murya. Dan me ba zan daga murya ba? Raina ya ɓaci. Na riga na fusata fa. Raina ya ɓace ki kawai dai doriya ne saboda ke. To abin da dai zan gaya miki na ƙarshe, ta fita. Kuma daga yau fit in ta fita daga gidan nan kar ta sake dawowa. In ba haka ba rai zai bala'in ɓaci.
Kai
Sai sumar da mutum ne a gidan nan gaya miki. Ki koma ki gaya mata ta fice ta bar min gida.
Kin ji ko? Je ki gaya mata.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ki haƙuri na barki kina ta jira ko?
A'a, ba komai ko zan baiwa haƙuri da na doko muku sammako tun mijinki bai fita ba.
Ba komai ma fita ma zai yi.
To ai shi kenan. Ni ko da Allah ƙawata ina Zainab Sani?
Wallahi in gaya miki Zainab tana nan ƴaƴanta ma uku.
To, kin san ba zan taɓa manta ba a bikinta ne muka haɗu da wannan ɗan mataimakin gwamna ɗin.
Ah, ki ce da shi za mu zo mu sha biki.
Ke, na Allah rabu da shi. Wallahi kin ga in gaya miki da na gane ɗan tasha ne ta ne sai ta mai hanya kin san ni.
Assalamu alaikum.
Na kwana.
Lafiya lau.
Kin ga ina so.
Assalamu alaikum. Ni fita zan. Ah, ki tabbatar dai abin da na saki an yi.
Insha Allah.
Sai na dawo.
A da lafiya.
Allah ya sa.
Da lafiya.
Allah ya sa.
Wait, wait. Eh, ina ne?
Mu je, mu je.
Sabuwar anguwa?
Eh.
To.
Yau da Allah dama ina so in tambaye ki. Shi wannan mijin naki wai baya zuwa ko ina ne?
Wallahi yana fita. Kin gan shi nan mayin kasuwa ne. Yanzu na ma shigo ki gyangyaɗi fa yake. Na ce mishi ya kwanta ya huta ya ƙi.
Ki ce ke yake ɗaure mai gindi wani irin ya kwanta ya huta. Haba. Kullum mutum a ce yana gida? Shi isa ko irin unguwan nan ma ba kya zuwa. Dama akwai wata magana da nake so mu yi da ke. Akwai wata ƴar guntuwa harka nake so mu ƙulla, kin gane?
Wace irin harka?
Akwai abin da nake so mu ƙulla ni da ke, kin gane? Kafin ya dawo daga kasuwar mu kuma mun dawo. Idan muka je muka ƙullo wannan harka in gaya miki kina zaune zan dinga kawo miki maƙudai. Ba abin da zai dame ki.
Na san dai ni fa ina zaune a gidan mijina. Za ki zo ki jawo min mummunar shawara.
Ke da Allah rufe mutane baki, kullum kina cikin gida ba an hana ki ba shiga ba fita. Shi ma ɗin da in aka samu ya fita zaki ɗan samu hanya ki fita, shi ma baya fita. Kullum kina cikin gida cikiyar ki ake yi. Ana ta faman cikiyar ki kina ina kina ina kin ga? To wannan dalilin ne yasa ni in gaya miki nace na wankakkiya nace sai na zo, kin gane?
To ƙawata ban da ke da abinki in mata ne ki kawo su mana. Sauran kuma ba sai ki ce musu na yi aure ba.
Ke da Allah wani mata, in mata ne ai tare za mu taho. Tare za mu lalaban gidan naki. Kawai ki bari mu je. Idan aka ƙullo wannan harkar in gaya miki. Kina zaune zan dinga kawo miki maƙudai. Ke dai kawai ki shiru idan muka fita ma ƙarasa.
Da Allah ya yi in an kwantar sai an tassai, in yayi tutu sai an goge, in yayi bulbuli. Mai abulbuli sarkin waƙa, tumbuɗi kenan ɗan yara na, tumbuɗi kenan shi abulbuli jaririn ga da Allah ya yi. Kai, ka fita malam.
Eh?
Wani irin borin tinke ne kai? Ka shiga babur ɗina baka faɗa mai inda za mu je ba, kawai ka saki baki sai bacci kake kamar wani galantoyi.
Ya na gama kama a titin gudun di. Ni da nake son in je ƙofar ruwa.
Kai ka ce duk ma maganar da nake yi da ƴan waƙe-waƙen na da nake ma duk shirme nake ashe.
Kai dai bari yanzu dai
Eh.
ƙofar ruwa za ka kai ni.
Ƙofar ruwa?
Eh, rumfa mai lamba 40 kantin Alhaji Ali Lamma.
Alhaji Ali Lamma?
Eh.
Kada ka ce mai taya.
A ƙwarai kuwa. Mai sai da Onet ba?
Onet?
Eh.
Wallahi na akwai ɗan jaririya. In ban da tsiyarka, ai daga shigarka sai ka ce min kai ɗan adaidaita sahu. Kai ni kantin Alhaji Ali Lamma. Mai sai da taya Onet. Ai babu wani mai abun hawa daga kan ɗan kafa uku wannan. Ɗan adaidaita sahu helicopter a ƙasa.
Dan jirgi a ƙar. Wannan ka san mu dan jirgi ne a ƙasa. To duk in ka je ka duba tayoyina gaba ɗaya su ne. Kai duk wani mai kai in dai abin hawa ne kaf karankata kaf taya Onet ita ce abin alfaharinmu. Shi yasa kake ganin ba na tsoron shiga kwazazzabo da wata damana da wani ina ne. Kaga abu biyu?
Eh.
Shi yasa nake shiga lungu ai. Eh, da ingancin taya Onet da gudun haraji.
To ai baka sani ba.
To, mu je?
To ai ni a kantin nake.
Au.
Ai da na tare ka ban ankara ba sai da sai na ga dukkan liƙa Onet a shi an ji daɗin taya kenan shi za aka lillika Onet a jiki.
Eh. Ai wani lokaci da ji taya in yan haraji suka kama na Alhaji Alahi ke biya mu.
Zan iya bacci na za ka yi ni.
Har can zan kai ka, ka ci gaba da baccinka.
Ke kika gani?
Kai, amma fa wannan wankan wallahi ya ƙona ni. Kin ga yadda kika yi kyau? Gaskiya dole dole Alhaji Malmo ya saki kuɗi.
Wane ne kuma Alhaji Mulmu?
Alhajin da za mu je gurin shi ne mana. Shi kin san da dala yake biya.
Dala?
Ƙwarai kuwa dala.
Dalar Amurka ne da na sani?
Dalar da kika sani ta Amerika. Amma shi fa sai da style.
Wani irin style kenan?
Yanzu ko bari ki ga zan nuna miki. Kina ji na? Farko idan kika je, muna zuwa. Ki ce mai hi, Alhaji ya kake? Daga nan kuma?
An tashi.
Wato malam mai adai da ta zo.
Na'am.
Abubuwa ne a rayuwar nan za su yi ta faruwa wasu iri sababbi, abun ne abun haushi, abun takaici.
Eh.
Ha kurin sai ka ga hankalinka ya tashi kamar rasa girma ya za ka yi wani abin ya zo maka.
Ah. Ɗanwa, abin da nake faɗa maka, kana ji na?
Eh.
Ita duniyar nan kake gani karatun littafi ce. Ko ka karanta yau, ko ka karanta gobe sabon shafi za ta buɗe ba ruwanta. Kawai in za ka yi haƙuri ka yi haƙuri.
Gaskiya ne. Haka za ka yi ta ganin abubuwa suna ta faruwa gaskiya ko ba a kanmu ba. Shi sa ban yi wani sa'in rediyon nan wannan ba na son ji ta.
Ni ma haka ne. Yaushe mutum yana cikin zaman lafiya yana kwanciyar hankalinsa zai je buɗe rediyo kawai ya ji kana buɗe rediyo za ka ji wata ta fusata mace ta zauro wuƙa ta bi mijinta. Haka kurum, haka kurum ni. A'a ba da ni ba. Allah kawai jaririn an kwantar.
Hello Munzali.
Maruf, kana lafiya?
Ya kai?
Ka taho da takardun nan masu karɓar da sun zo.
A to ai ni kuma gashi na riga na fito daga gida kasuwar fa na nufo yanzu kai tsaye.
A'a, ai kuwa sun zo. Tunda ka san takardun nan suka zo karɓa, ai ka koma kawai ka ɗauko shi ne bisa sauƙi.
In dole sai na koma kaga da Allah dan tsaya tsaya. Tsaya da Allah.
Kace?
Wani abu ya taso ina ga dole sai ka mai da ni gida akwai takarda da zan je in ɗauko. Da Allah za ka mai da ni gida in ɗauko.
Me za ka ɗan da Allah? Ni da dama ɗan kwadago. Shi ɗan kwadago yana ruwansa da gabar. Duk inda ta juya gabar ne.
To mi kwana.
A mu fa shillo shillo ne fa. Sunan wani mawaƙi da aka taɓa yi da wai shi lili lilo da dariya danya. Allah wallahi.
To mu je karam kallahu.
To ba dai za ka biya ai ba matsala.
Bari in shiga. Assalamu alaikum.
Jaririn ga da Allah ya yi, in an kwantar sai an tassai, in ya yi tutu sai an goge, in an kwantar sai an tassai, in ya yi tutu sai an wanke, in ya yi fitsari sai an goge, in ya yi bulbuli ‘yan yara na toka, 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 toka. Mai abulbuli sarkin waƙa, tumbuɗi kenan ‘yan yara na, tumbuɗi kenan shi abulbuli, tumbuɗi kenan ‘yan yara na, tumbuɗi kenan shi abulbuli, tumbuɗi kenan. In kai, wannan bai san dogo ɗan daura yau zai zo ba ne? Ya je ya zaman sa gidan haka. Jaririn gada. Ba alhajin Allah. Eh? Assalamu alaikum. Amin alaikum. To yaya?
Na dawo gidan na tarar ne bata nan matar ta.
To kai da baka san bata nan ba ne ne ka taho gidan?
Ya ba na san bata nan a gidan fa na batta.
To buga mata waya mana.
Kai ana magana na buga waya ya fi sau 60 a zamana. Na kira ta, na kira ta gaba ɗaya bata ɗauka ba.
Kai, wannan mata namu na zamani, miji ya fita mace ta fita. Wannan wani irin rayuwa ce ne ake ciki yanzu.
Babban bacin raina yanzu kaga takardun da na zo ɗauka na ga ɗaya ban ga ɗaya ba, kuma ina da buƙatar takardun, gashi kasuwar nake so in je in kai su.
To yanzu ake ciki dai tukuna.
Abin da za a yanzu da Allah ka ɗan jira ni, akwai gidan ƙanwata a nan kusa, akwai kuma gidan makota da na san tana shiga, zan ɗan bincika in ji idan tana nan insha Allah sai in zo sai in kira ta sai mu abin da za a yi, sai mu san me za a yi.
A me ya kamata a yi kwa? Mu dai ka san kaman kuɗin ruwa muke, hawa kawai muke ko ba canji. Kullum sai mun kai balas. Kaga dai zaka iya shi kenan, ni in zauna ai lissafin awa zan yi.
In dai wannan ne baka da matsala zan biya kuɗin ka insha Allah. Da Allah na ga daga ciki ka fito. Da Allah a ɗan taimaka a tambayi matar gidan da Allah ko matata tana ciki?
Matarka?
Eh. Akwai matata Nafisa, ni mijinta ne, sunana Ma'aruf. Ka ce musu da Allah maƙocinsu na nan Ma'aruf na nan baya.
Ai nan da kake gani ba kowa a ciki. Saboda ni din kanin mai gidan ne, mata gidan ba ta nan kuma shi ma mai gidan ba na ya fita. Ni ma na dan zo ne dan musu clearing da na gama kuma zan kulle in tafi.
Yalla bai, an dace? An same ta?
Nan ɗin ma bata.
Bata nan.
Eh.
Allah mai iko. Wai ya aka yi matanmu ne suka zama irin wannan matsalar da ake ciki a yanzu? A ce mijin ke fita, ke ma ki fita, ba kuma tare da saninsa ba.
Ai wato bari in gaya maka. Tun da dama zan fita na ga wata ƙawarta. Nake zargin akwai wani abu da zai iya faruwa. Da wahala ba wannan ƙawarta ta ce ta ja ta suka fita daga gidan nan ba.
Ah, Allah bai laifinka ne. Me yasa tun yaga tana karama baka dinke ta ba har sai da ta zama baraka yanzu?
To ina ma na santa, ban fa taɓa ganin ta ba fa ni sai a yau. Ni a zato na ma irin a danginsa take. Ban taɓa ganin ta ba ko a ƙawaye ko lokacin da na nemi aurenta zuwa biki zuwa duk abin da aka yi, ni ban taɓa ganin ta ba a ciki.
To ranka ya daɗe, wallahi kaga aikin a caɓa nake na adaidaita ko? To matsalar da ake samu kenan, in ka ga yarinya ba kuwa ta lalace, wallahi matsalar ƙawace. Matsalar da muke ciki kenan a wannan zamanin, ƙawaye sun rasa miji kuma suna bakin ciki da waɗanda suka yi auren.
Wato tun da na ga shigar yarinyar nan dama gaba ɗaya ni ban nutsu da ita ba, ga ta ba ta da mutunci, ba ta da kirki, ba ga abin da ta min ba, ni da gidana take nema ta wulaƙanta ni ta ci mutunci na.
Ka ma ga shigarta?
Na ganta mana.
Mu tafi Ibedi. Wallahi za mu same su a can. Mu je Ibedi kawai.
Kaga. Juya nan. Na san inda za mu. Juya mu tafi da Allah.
Wallahi ranka daɗe.
Kyale ni.
Ba sa wuce sabon gari Allah. Wallahi ranka daɗe, sababbin karuwai sabon gari suke zuwa. Allah.
Mu juya ni ka kai inda yake.
Eh, Alai Maude? Yawwa, Alai Maude, eh haka za a yi. To shikenan. Eh, to minti 2 na yi baƙuwa. Eh, ina zuwa, yawwa. Eh. Ruki manya, Ruki manyan gari. A'a. Ruki kina gari?
Wallahi lafiya lau muna nan. Ka san mu ba ma zama guri ɗaya.
Gaskiya.
Yanzu ma abin da ya sa na zo, wata ce ta kawo ni.
To.
Na yi maka sabuwa.
Sabon kamu.
Dalleliya, daidai da kai.
Godiya nake.
Na kawo maka. Na ce babu wanda zan kawai ita sai Alhaji Malmo.
Godiya nake.
Shine ne wai takakkiya na kawo ma ita.
To abin da za a yi shine ban fiye son in ga kuna daudala a nan gurin ba. Eh, abin da za a yi, ki je ki taho da ita. In kika taho da ita daidai nan titin Mai Tama, nan za ku tsaya ku jira ni. Sai kin bugon waya. Eh, kina bugon wayan Allah da zan ba abin da nake taho.
To shikenan.
Eh.
Yanzu dai ma kai tsaye gidan zan tafi.
To.
To ya magana kuɗi kuma?
Ke kin ji matsala ta da ke Ruki, idan naira ne.
Wallahi idan kuɗi.
Matsala ta da ke kenan.
A'a, to ai gwara in ji dimis. In ba haka ba kuma daga nan in na ɗauko ta wani gurin zan wuce da ita. Sai dai ka ji shiru, sai dai shiru ta gaya maka.
Ke idan cin naira ne. An taɓa samun matsala tsakanina da ke?
A'a, ba mu taɓa samu.
To, ai yanzu kuma magana kuɗi tsakanina da ke ya kamata ta wuce. Kuma amma sai an zo an raba ido Ruki, ke matsala ki kuɗi.
To ai kuɗin ka san.
Komai ba zai gagara ba Ruki. Komai ba zai gagara ba. Kwanan nan akwai wata 19 ta arziki da zan yi.
A dan Allah.
Zaki kallo. Ai Ruki kina hidima ai.
A zan kawo kai ka ganta?
Ai kina A
Zuƙiƙiyan mace.
Godiya nake miki.
Bari in je.
To shikenan da kina kuna abin nan ki min waya.
Amma dan Allah fa karka daɗe.
A'a, ha ba damuwa.
To shi.
Zan katsa komai in taho.
To.
A'a, zaman ku nake Riki. Eh, godiya nake Riki. Eh.
Ya Alhaji. Wani baka faɗa min inda zamu je ba. Sai tafiya nake yi. Ko in nufi ƙofar ruwan ma ne gaba ɗaya. Ye?
Kai kana magana wani aje ƙofar ruwa. Wace ƙofar ruwa zan iya zuwa yanzu? Bayan abin da nake da buƙatar ma gashi ban same shi ba. Kuma ba ni da wata nutsuwa matuƙar ban ga matata ba. Ban san ya zan yi ba, ba zan iya zuwa ta ƙofar ruwa ba, kawai kai dai mu je ka kai ni inda za ka je kai ni. Mamakin al'amarin nan nake har yanzu na kasa gano ya al'amarin nan yake. Sai abubuwa ne suke ta faruwa hakurin tsakani da Allah.
Mutum yana kai kana ƙoƙarin ka daɗaɗa ana nuna maka. Abin nan daban mamaki.
To ya za a yi? Ai sai haƙuri tunda Allah ya ɗora mana. Su in dai mutum in dai Allah ya ɗora ya jarabe shi da mace mara kamun kai, wallahi sai dai haƙuri, sai dai kai haƙuri kawai.
Na san waccan kwanan zaka shiga.
Amma ni ina son gaskiya mu je wajen alhajin alalin ma. Akwai abin da nake son faɗa masa ya taimake ni, sai ni da shi, sai ni da shi wallahi. Kai kuma ka tsaya sai wani yawon neman matar ka muke wallahi.
Kaga sai komai daidai tukunna, nawa kake son gani ka gani, ba nutsuwa yanzu tukunna. Yi kwanan nan ta hannun dama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka da asuba.
Lafiya lau. Na gaji. Alhaji Maruf.
Na'am.
Lafiya dai yanzu nake ganin ka?
Eh, na zo ne in duba ko tana nan.
Baban Nafisan kake?
A'a, Nafisan ce na dawo gida sai na ga bata nan, to shi sa na ce to bari in zo ko gida ta zo ko da wani dalili dai ban sani ba, dan na kira wayarta kuma tana ta ringin bata ɗauka ba.
Nafisa. Yaushe abin ya faru?
Ɗazu da safe ne.
Yau da safen nan.
Na fita ne to kuma na dawo saboda akwai saƙo da zan ɗauka a gida. To na ga ɗaya saƙon amma ban ga ɗayan ba, kuma kasuwar nake so zan kai, ana da buƙata.
Anya ku tana nan Nafisa a gidan nan? Kuma ka duba can gidan Nafi?
Eh, na duba.
To, amma bari in shiga in gani. Ina zuwa. Ka ji ko? Ina zuwa.
Yaya, an dace?
Gashi nan dai ina jiran sa dai ya dubo a gani ko tana ciki.
Allah ya raba lafiya.
To amin, kamar ya Allah raba lafiya. Haihuwa aka ce ma an zo yi ko koya?
To kai ba gwara mai haihuwa da kai ba ya san ko haihu ne ko a mutu. Irin ka wani Alhaji ranna a kantin Kwari shekaran jiya jiya nan da kyar aka danne shi aka ƙwace bindiga a hannunsa. Ya shigo tsakiyar kasuwa yana harba bindigan nan, mutane suka fita da gudu radadadadada. Ca yake cewa wai a kwantar da hankali uku zai kashe ba yawa. Ka san me? Matsalar dai ita ce irin taka sharrin mata. Ashe matansa ne guda biyu ta ba sa gida. Da aka kawai Allah da ya raba lafiya.
Malam kuma da Allah.
To ka shirya kawai mu tafi sabon gari wajen Ibedi. A sun sababbin karuwai can suke zuwa.
Ba ta nan. To amma hai. Kada da bincike a gidan, wai yaushe ne wannan abu yake faruwa haka ma ne?
Da safen nan ne, lafiya lau fa na fita na bar gidan. Na fita da safe zan tafi kasuwa, to sai aka kira ni daga kasuwar aka ce da ni akwai takarda da wasu mutanen mu za su zo su karɓa ta ciniki da aka yi. To takardun guda biyu ne. Na ga ɗaya ban ga ɗayar ba, to shine na dawo, kuma daga dawa sai na zo na tarar da gida an sa kwaɗo an rufe daga ciki. Na kuma kikkira wayar ta, sai kira nake wayar tana ta ringin ba ɗauka ba. Kuma na biya gidan ita ƙanwata da take kusa da mu, na tarar da gidan a kulle. Duk maƙota na ta tambaye su, kowa ce min ba ta shigo ba.
Wato ƙanwarka Nafisa.
Eh.
Wannan wani irin sakarci ne da banza da wofi. Ya yarinya za ta ringa fita ba tare da sanin mijinta ba? Ai wannan ba abu ne mai kyau ba. Wallahi in na bincike na ji wani abu to ranta sai ya ɓaci. Ni ba a yi min irin wannan. Hmm? Amma ka yi haƙuri, ka yi haƙuri don Allah. Zan je abin da muka yi za mu neme ka. Ka ji ko? Ko menene insha Allah. Kwantar da hankalin ka ji ko?
Haba kai ko Alhaji. Ka san tun ɗazu muna ta faman jiran ka, amma ka bar mu a bakin titi. Ga rana kuma ga ƙura. Ka san kuma da sabuwar harka maka zo, haba dan Allah.
Ai laifinki ne. Kamata ya tun kafin ku taso ya kamata ki mun waya. Ba sai kun zo titi kun tsaya ba.
Sha'afa ne kuma tunanina da yake ka ji zazzafa ce za ka yi ka fito da wuri.
Eh, a gaskiya akwai ta.
Sai ka je kai zaman ka. Ga Nafisa. Nafisa.
Ba magana, eh.
Ga Alhaji Malmo ko?
Godiya nake ba.
Ina yini?
Ina gajiya?
Ina gaji.
Ai ni ne Alhaji Malmo. Eh, Nafisa ta yi.
Ah.
Iye.
Shi isa na je na taho ma da ita ne tafiyayye na je na kawo ma ita.
Godiya nake.
To yanzu abin da za a yi.
Na'am. Ke matsala ta da ke kenan. Da an magana sai ki magana kuɗi.
A'a. To kuɗi mana.
Zuwa yanzu kamata a ce harka ni da ke an wuce magana kuɗi.
A'a.
Kawai sai dai alheri. Amma ke da an yi bini bini kuɗi. To shikenan ga wannan. Eh, ga wannan.
To. Yanzu ai ka ji na ji.
Eh.
Na ɗan ji dama dama.
Eh.
Ke Nafisa. Ki maza ku yi koma gida. Kin san wannan kalataccen mijin naki kar ya dawo. Da ƙyar na yago ta ta fito.
A.
Shi isa na ce da na je na janyo ta ba wanda zan ka sai Alhaji Malmo.
Godiya nake.
Abba.
Godiya nake Ruki.
To madalla.
Yanzu ƙaramin abin nan guest house ina zamu je.
A to
Eh, daga can sai in saita ta. Eh.
Ba damuwa. To ni kuma bari ki dawo gaba.
Godiya nake. Godiya nake Ruki.
To ba damuwa.
Eh, godiya nake Ruki.
Aha.
Ruki sai mun yi waya.
Sai mun yi waya.
Eh, godiya nake Ruki.
Saura idan kin shaƙa ki manta da ni.
Aha. Ke matsalar ki Ruki.
Ina ta naci ki fito, ina ta naci ki fito kin ki fitowa.
Matsalar ki Ruki, ke kuɗi ba su isa ki. A'a. Habawa. Ye. Baiwar Allah. Mm. Yawwa. Ruki, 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 doze na.
Alhajin Allah, ni fa sai rarraka wuta nake baka ce mun ga inda zamu je ba. Ko dai nufi sabon garin kamar yadda na faɗa ma.
Kai haƙuri. Wato malami a daidaita sahu gaba ɗaya hankali na ne a tashe. Na rasa inda zan ma ce me zan ce ma ni ban sani ba. Sai sake-sake zuciyata take.
To ai daman dole tunanin kai kwance, duk mutumin da ya zo gida bai tadda iyalinsa ba kan ai kuma sai haƙuri. Wannan daman ai wannan zamani ne, wannan zamani ina bani mamaki alhajin Allah. Su mata ba su da hankali, ku kuma mazan ba haƙuri ne da ku ba, shi sa auren ma baya danko wallahi, baya dadewa.
Ai ni abin da yake bala'in bani mamaki, ni ban taɓa tsammanin haka daga wannan yarinyar ba. Wannan matar ta yanda nake ganin ta sumi sumi, magana ma ba ta yi sosai, a hankali a hankali, kuma a ce ta yi irin wannan katobarar, shine abin gaba ɗaya kulle mun kaina.
To yanzu ma dai haƙuri za a yi, aka tabbatar an bincika ba wani shashanci ta tafi ba, to sai a yi haƙuri a mata ahuwa. Amma ni tukunna, wai da ka shiga gidan naka ka duba cikin rijiya ko ta faɗa yarinyar nan ciki? To, amma anya ni fa na fi ƙarfi fa a ibedin nan. Allah, da ka kyalin da mun je sabon garin nan, Allah akwai wani mai namijin garaya. Wallahi mun kullala yaran mutane yake wallahi, matan aure, aikinsa fa har shedan murna yake da shi.
Kai, tsaya. Ga yi kwana da Allah.
Me ya faru?
Ga wanda ta tafi da matata can. Yi kwana, yi kwana, yi kwana.
Ka kwana mai namijin garaya da nake faɗa maka ne wallahi. Ɗan iska ne mutumin nan. Akwai lalata yara wallahi.
Bisu.
Akwai.
Ke mara mutunci. Ki fito min da matata. Duk ina matata kika kai min ita dan wulakanci ke kika yi wannan kika biyo wani garin dare rakatan ni kuma kika tura min matata wani guri ki fito min da matata.
Wace matar? Na shiga uku.
Mara mutunci sha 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 mutumin da bai taɓa zuwa yaƙi ba haka kullum saboda iskanci sai ka riƙa tura matan mutane ana ɗebo maka mata. Sha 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 mun san irin ku, mu yan adaidaita sahu mun san irin ku, mun san irin shashancin da kuke yi, kuma wallahi sai ka fito da matan mutane.
Kai ni ɗin?
Ihe! Ka faɗa ko in ci mutuncinka. Rabu da ni, na san shi, wallahi na san ka.
Ni ka sani?
Sha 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 ne kai Allah.
Kaga sake shi sake shi.
Eh.
Menene? Ba ita bace wadda nake zargi.
Ye?
Ba ita bace, sake shi sake shi.
Wa?
Assalamu alaikum.
Ha!
Ya haƙuri Alhaji.
In yi haƙuri kamar ya? Ba kuran ƙarya kuke.
Yalla bai.
Billahi azim ƙarya kuke. Har wannan gardan banzan ka shigo har gidana ka zo ka ci mutunci na.
Yalla bai.
Kai ma ka zo ka ci mutuncin matata.
Dan Allah ya yalla bai, ya haƙuri ba matsala aka samu yalla bai.
Ka san girman ta me?
Shi ne mai gidan.
Na zaton
Wa?
Matarsa ce ni haka nake kawai.
wadda ta tafi da matata ne to kuma sai da na zo sai na ga ashe ba ita mace, dan Allah ka yi haƙuri.
A jimana
Haka nake.
Mu tafiyan mu kawai, a mu tafiya za mu yi.
ina?
Gida za mu tafi.
A ba komai ai tafiya
Ina?
Gida za mu
zan.
Haba, haba, ai kun yi ganganci.
yalla bai.
Ye?
Billahi tun da kuka shigo nan, billahi daga yau sai kun gane kurum.
Eh. Bai
Hauka ake
daga abu ita wata nan da
duk wannan
na zaton ban san ma zai sunanta ba, na zaton ita ce to kuma ashe ba ita bace, dan Allah ka yi haƙuri yalla
Ranka da ranka
look.
bai.
ranka da bari mar bayani.
Eh to eh ga masa.
Wani bai da in ka nemi zan kwaɗa mamari, wallahi zan mare ka.
A'a, tsaya ka. A'a, ina cikin
Ka ƙare min kallo kaf. Ai wallahi sai na koya muku hankali.
la ilaha illallah.
Za kuma ku gane shayarwa ne.
Yalla bai yanzu ya za a yi to
I'm telling you.
Wallahi.
Kamar ya an yanzu police station kawai zan kai ku wallahi.
me kuma zan yi?
Wayo Allah na.
Police station?
Har kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh.
Daga neman mata ta tsaka da police station yalla bai.
Ka san baba ba.
Gidan matarka a nan gidan take? A nan
Baba ba.
Na zaton
gidan take?
Baba.
Ranka daɗe. Wannan mutanen sun ci mutunci. Sun tona min asiri. Yanzu bayan Allah nan kawai da matata ba, yanda nake masifar son matata, unguwan za mu je tare muke tafiya. Mun je shago mun so kayan da zan faranta mata rai, kyautata mata, kawai sai na ga wannan karata sun banko min gida. Wannan har da zaƙewa ya tafi gabanta, me yake gaya mata, me yake gaya mata oho. Wancan kuma ya shaƙe ni, ni mutumin banza ne, ni manema matan aure ne, ni ba ni da kirki, kaza ka ban san hawa ban san sauka ba. Sai kuma wannan din sai ya dawo daga baya, wai yake cewa ba ita bace, wai kuma sannan ai yi haƙuri, yi haƙuri. Na ce wallahi ba zan haƙura ba. Ku ci mutunci na, ku zalunce ni, ku yi min ƙazafi, sannan ku ce in bari. Wallahi sai na danganta ku da hukuma.
Wai daman ka san su ne?
Wallahi ban taɓa ganin halitta irin tasu ba sai yau.
Kai ka san shi?
Ni gaba ɗaya a cikin su ma wallahi ba wanda na sani ranka dai. Ni ɗan adaidaita sahu ne da kake gani na.
Ci banza.
Wannan bawan Allah da ya ɗauke ni kawai ya ce wai matarsa ta tafi iskanci. Wai mu je mu nemo ta. Shi kenan wallahi kaga abin da ya faru kenan wallahi. Kuma wannan sai ya min kama da wani wanda muke kai masa abin nan a sabon gari mai namijin garaya. To wallahi na ɗauka shi ne wallahi. Wallahi shi ne ko muka je muka dakume shi.
Kai kuma fa?
Eh yalla bai. To ai ya ce bai san da bai yalla bai. Na ga tun safe muke sintiri da shi ko? Kuma ni ba cin masa ne ta tafi iskanci ba. Na gaya masa dai matata ta fito da safe, na fita da safe na ɗauke shi da shi muka riƙa sintirin nan gabaki ɗaya. Na da gida na ga ban ganta ba. Nake ta yawon neman ta ban gani ba. Ko ba haka ba kuma sai na ga wata mata kayan iri ɗaya, jaka iri ɗaya, takalmi iri ɗaya, kuma iri ɗaya. Ya ba zan bi ta ba. Wannan dalilin yasa na zabar na bi shi muka shiga cikin gida. Kuma da naje sai na ga ba ita bace. Nace da shi ya haƙuri ko ba haka ba dan Allah baka haƙuri ba.
An baka haƙuri.
Sai na bashi haƙuri ko ba haka ba haka abin da ya faru kenan ka ji dalili na dan Allah dan Annabi Allah haƙuri za a dan Allah ba haka ni ma nake nufi ba.
Kaga ni ban da laifi kenan.
Ya baka da laifi?
To laifi na ni matata ce matata ce.
Ni kaɗai ne kai ba ka shaƙe shi.
Wallahi ina ƙurshe ki sai na nemi haƙƙina a gaban shari'a.
Yanzu kai ka ɗauki doka. Ba hukuma ne a garin? Akwai 'yan sanda fa, ba sai ka zo ka sanar musu ba. In ya so a sanya da za a yi bincike, amma haka kawai ku shiga gidan mutum. In ka tabbatar da gidan ta shiga sai ka bari ka zo ka gaya hukuma sai a sanya da za a yi. Amma ka shiga cikin gidan mutum ka ci masa mutunci. To, Alhaji, ka ji abin da suke faɗa, ka yi haƙuri.
Yalla bai, ni abin da nake da buƙata a tura mu kotu da neman haƙƙina a gurin mutane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah Garba mana asiri. Ba a san ramu abin nan ba haka muke niyya ba.
Barka dai. Ka girma ka girma wannan gurin wallahi.
Yalla bai zai kashi.
Kai, wannan ya sake cewa zai kashi, ka buga mata tiya gas, ka ji ko?
Yalla bai wallahi ya matsa.
Yanzu abin da za mu ɗauki statement. Amma abin da nake so kai, zo ka cire musu hulunan su da kayayyakin su ka tura su cikin sel.
Cire ye? Zikiri zan.
Ka gaya mana zikiri ne? Cire.
Madara ce da ban karya ba ma wallahi da safe.
Na wai.
An yi an karɓi tatin da na shigo da.
Wannan an karɓi tashi. Kawo
Wallahi ciniki na kenan da ni wallahi.
Cire takalma. Cire. Wuce, wuce, wuce mana. Wuce.
Alhaji, kai haƙuri. Ka gane? Haka suke irin waɗannan mutane.
Zo, shiga mana, ina ruwanka da ni? Ranka ne. Ni dan a daidaita sahu ne.
Yalla bai, na iya fitowa ko?
Ka fito ka je ina.
Kashi. Ina nan?
Yi mana, ka yi kuma ka lashe shi.
Dan Allah da Allah ba halin mu ba ne.
Wannan shine rufin asiri.
Dan Allah kurfa mana asiri. Yalla bai. Yalla bai. Dan Allah rufa mana asiri dan Allah dan annabi yalla bai. Yalla bai.
Wannan ɗoyi ɗoyi.
Yalla bai.
Kai, an na ji daɗi. Wai wannan ɓarayin kaji ne labai? Wai, ni fa kun tare mun gumbaci. Wai me kuka yi ne a kakuna?
Kai zan kunduma maka ashar. Ba na son iskanci. An gaya maka wani iskan irin ka?
Yalla bai. Ka bi shi a hankali nan ka taɓo sarki ne wallahi, in ka taɓo sarki kuma abin zai ƙare mana yawa. Sarki ne asali.
To kar ku faɗa, ai ma na rambo, kai da ganin ka wannan kwartanci.
To.
Kuma wannan kuɗin wasu ya ci aka je ko shi.
Ranka ya daɗe. Wani yanzu dan Allah da Annabi. Ya za a yi ne mu fita babban gurin nan? Ka gani wani yadda nake baƙo kai ma haka ko baƙo ne kai ne a garin nan kai ma?
In ma waye gidanmu ne nan? Wa ina na bakunta, ina wani bakunta da wani sabo a nan gurin. Ga halin da ake ciki ni kamar nan yi tunani na rasa abin da yake min daɗi. Na rasa inda zan saka kaina.
To wannan tunanin naka mara amfani, gara kai tunanin yadda za a yi mu fita. Amma kana tunani akan wata karo, dan Allah da Annabi ka aje, dan Allah da Annabi. An ce ku za ku yi aure ku yi bincike ku yi ka je karo karo ta zo ta samu a cikin wannan masifa. Tsakani da Allah.
Ai yau dawaiya.
Ni kuma gashi a daidaita sahun nan wallahi sojan haya nake.
Tsawon masoyiya ta dawaiya.
Sojan haya nake.
Yanzu ya kake so ne?
Sharuwa ba laifi ba ne.
Ka san yadda za a yi 'yan sandan nan dai kai ɗan gari ne, ka yi musu magana ko yaya, ko ta yaya.
A gaban ka zan shigo an karɓi wayata.
Sharuwa ba laifi ba ne.
Ya da wa zan iya magana yanzu ina cikin nan gurin? Wannan masifar da nake ciki. Ka bar nan yi tunani dan Allah dan Annabi. Ga wannan ya dame ni.
Sharuwa ba laifi.
Ga ɗoyi ga masifar waƙa.
Wai tsaya tukuna. Wai da mu da wannan mahaukacin wannan mai kuɗin nan da ya shiga daji ya harba bindiga ya ce uku zai kashe ba yawa, da mu waye kuma mahaukata ne.
Kai ka fi ko hauka. Saboda har yanzu bakin ka bai mutu ba muna cikin wannan guguwar.
Alama fa ni da ku duk ƙwarya sama ce take dukan ta ƙasa ba wani mai gata.
Banda kaddara me zai hada ka zama da wannan?
Kada ba ta Sharuwa ba laifi ba ne.
To ka sa ni a yi
Dan Allah, dan Annabi ka ƙyale ni. Haba dan Allah.
To a yi magana mana ƙungiya, a ƙungiyar a daidaita sahu a yi magana mana, a'a ba za a yi
To ya kake so in yi?
Ya gida wuya, mu a gida muke.
magana ba, ba sai a faɗa wa shugaban masu a daidaita sahu ba. Shikenan kullum sai da karɓa haraji a hannunmu, ba za a riƙa kula da mu ba mun shiga masifa irin wannan tsakani da Allah.
Assalamu alaikum. Ina kika je ne?
Ya Habibu.
Tambayar ki nake yi, daga ina kike? Kin tada hankalin mijinki, kin tada hankalin kowa da kowa.
Mijina kuma.
Eh mana.
Na je gidan ƙanwar shi ne Nafisa za ta haihu sai na raka ta asibiti.
To amma me yasa ba za ki kira shi a waya ki gaya masa cewar gashi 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 ba? Eh? Yanzu gashi nan ya je gida ya zo bai same ki ba, ya je gida ya gaya baba cewar ya zo bai same ki ba.
Ya Habibu. Baba?
Eh.
Daga kawai ya zo bai same ni ba shikenan sai ya je gida ya haɗa ni zai jawo min magana. To wallahi.
A kinga. Ai laifinki ne. Da baki kira shi a waya kin sanar da shi cewar ga abin da yake faruwa ba.
To kuma yaya mace za ta haihu har sai an yi waya? Ni wallahi da ma na je asibiti manta ne da wayata a gida shi yasa ban kira shi ba. Amma da zan kira shi in gaya mishi inda muke.
Ku dai mata kuna da matsala. Kumbiya ki ce take jawo miki duk ya dinga kallon abubuwan wasu iri a da baibaice. Ki daina yin irin wannan. Kenan kawai yanzu ni zan dai ma kira shi kawai a waya in masa bayani kawai gashi gashi kin dawo. Amma dai ki kiyaye.
Ma'aruf! Kana sane kamar wayarka a kunne ko?
A ai ni kawai karɓa kuka yi ba ce ma aka yin kashi ba dama.
To ka zo an zo neman ka.
Lafiya dai ko? Ni ma na ka zo?
Neman ka akai. Kai kuma Ma'aruf aka zo nema. Kai Ma'aruf ne?
Ma'aruf ne wani ni. Dan adaidaita ta waye ba san shi ba.
Allah bayanan suka same ni ba.
In sun same ka nan ba sai ya
Gyatuma ta ba ta zo ba?
ba ta zo ba.
Ni ban da gata kenan. Ban da gata aka ce ma. A je a faɗa ƙungiyar mu. Ce ga ibtila'in da ya same ni. A faɗa ƙungiya. A.
Mu je.
Ma'aruf, me kaka nan? Ya daga buga waya kawai sai na ji a ce kana police station.
Habibu, matsala ta gaskiya Nafisa ce. Ita ce sanadin zuwa na gurin nan.
Kamar yaya?
Abin da ya faru.
Kai.
So, ni fita zan. A ki tabbatar dai abin da na saki an yi. Sai na dawo.
A da lafiya.
Allah ya sa.
Da lafiya.
Allah ya sa. Assalamu alaikum. Ke mara mutunci. Ki fito min da matata. Duk ina matata kika kai min ita darin wulakanci ke kika yi wannan kika biyo wani garin dare rakatan ni kuma kika tura min matata wani guri ki fito min da matata.
Wace matar? Na shiga uku.
Aje kai kayan ki na ba mutane ne.
Ai kuma na ga tana gida ai.
Tana gida.
Na je na same ta a gida mana. Garin ina buga maka waya ma in ce maka ga yanda aka yi ta gaya mun duk yanda al'amuran suke sai na ji an ce kana nan.
Kuma har ta iya gaya maka wani abu?
Kaga, ka bari kawai idan ka je sai ku tantauna wannan maganar. Ni dai yanzu damuwa ta kawai yanda za a yi ka bar nan kuma a bani belin ka. Kawai abin da nake so na ji kenan.
Kun gama ko?
Eh. Ya magana beli ne dama.
To magana beli an yi alfarma za a ba da belinsu.
Ai ma'arab ne kawai shi kadai ne ai.
A ai mu biyu ne, akwai ɗan a daidaita sahu mai mashin ɗin da yake tuƙa ni da muka yi taho tare da shi tun safe dama da shi muke ta zirga-zirga yana ciki.
To ba laifi. Shikenan zai haɗa su biyun in tafi da su kawai.
To ba matsala.
Eh. Shikenan. Godiya nake yi. A fito da shi ɗin sai mu tafi ko?
Ga wannan.
Ranka daɗe. 5,000 na me?
Naka ne.
Nawa? Duka?
Eh.
5,000 ranka daɗe.
Ai taka ƙaddarar rayuwa take, baka san da wanda Allah zai haɗa ka ba, baka san kuma ya al'amura su kasance ba.
Wannan ƙaddara Allah maimaita mana ita.
Kamar ya?
Na haɗa balas.
A'a, kada Allah ya maimaita mana. Kai dai ka je a maimaita maka, amma ni bana fatan Allah ya maimaita min wannan.
To in kaddara bata fara kanka ba ya zan samu wannan kuɗin Alhaji? Allah ya maimaita mana.
Allah ya kiyaye. Kaga, ya haƙuri, je ka. Ni na zo gida.
A'a. Kamata yayi na cika ladana na raka ka har ɗakin matarka.
Akan me? Je ka. Je ka. Assalamu alaikum. Ni gida zan shiga. Akan me za ka raka ni gurin matata? Me haɗin ka da ita?
Jaririn ga da Allah ya yi in an kwantar sai an tasai wannan jariri ya tashi. To in yayi tutu sai an goge, in yayi bulbuli mi a bulbuli sarkin waƙa tumbuɗi kenan ‘yan yara na tumbuɗi kenan to kai to kai to kai Allahu akbar. Yanzu iya kaga ita ta mun ka taho a raba ta Allahu akbar. Allah maimaita mana kaddara mai kyau. Wai. A a a a. Kaga in naje na sha maganin malaria na
Daga nan gidan ne aka turo ni gidan Nafisa ƙanwar mijinki. Wai da Allah ki sauri ki taimaka ki zo, tana naƙuda ne kuma babu kowa a gidan.
Nafisa?
Gare ku dan hata ma faɗo bakin ƙofa, an ce ki sauri da Allah ki zo.
To bari ina. Don Allah Ma'aruf ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri ka ɗauka cewar ƙaddara ce Allah ya aiko. Babu yanda za a yi sai hakan ta faru. Wallahi kana fita ne aka aiko min. Ni kuma garin sauri na manta na bar wayata a gida. Har muka je kuma da ke bata haihu da wuri ba. Sai da aka ɗauki lokaci. Su ba su yi tunanin su kira ka ba. Ni ma kuma na manta da cewar na bar wayar a gida. Kuma na yi hakan ne saboda kai ka ce min a duk lokacin da ƙanwarka take buƙatar taimako, in je da gaggawa in taimaka mata. Wannan shi ne dalili, amma don Allah ka yi haƙuri.
Nafisa, ba laifinki ba ne. Ni ne na kuskure da na bawa zuciyata dama har take saƙa min waɗannan munanan abubuwan. Nake ta zato har ya zamana na samu kaina a wannan yanayi. Shi sa wasu malamai suke faɗin wani hadisi da suke cewa alzannu zambun walau kana haqqun. Suka ce zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. To wannan hadisin ko da bai inganta ba, mu dai a irin tsoratarwa hakan gashi ya yi tasiri a kaina, na samu matsala gaskiya. Wato ba ƙaramin kuskure ne ba da na yadda na zargi matata mai matuƙar ƙaunata wadda kuma take kiyaye dokokina, take kyautata min, amma nake ta zaton wasu abubuwa. Ban taɓa samun kaina a haka ba, ban taɓa ji ba ko mutum ya samu kansa a irin wannan yanayin da na samu kaina. Ban taɓa zaton hakan za ta iya faruwa da ni ba. Ban taɓa ji wani mutum ya samu kansa a irin halin da na samu kaina ba. Gashi dalilin zargi duk na shiga wahalhalu na ɗora wasu ma an ta wahala akan abin da ba haka yake ba.
Ba laifinka ba ne. Laifina ne da har na bari ƙawata ta yi irin wannan shigar ta zo cikin gidan nan.
Wannan fa magana taki kuma haka take. Domin magana ta gaskiya da a ce ban ga ƙawarki a wannan yanayin ba da kuma irin abin da na fara jin ta fara faɗa a kaina, da ba zan ma kawo wannan abin ba. Shi sa dai ake so mutum ya riƙa yin kyakkyawar shiga kuma furucinsa ya zama mai kyau.
Saboda kada ɗan adam ya buɗe ƙofar da za a riƙa zargin sa da wani abu. Da ba zan kawo waɗannan abubuwan ba. Hakurin ta zo ta sa ta shafa miki fenti ta da malmala ki, ke ma nake ganin kamar duk abin iri ɗaya ne. Ina jin haushin kaina da nake zaton haka a kanki. Wanda kuma gashi ke ba na taɓa tunanin haka za ta iya faruwa da ke, amma sai gashi hakurin dalilin ganin waccan ya sa na zo na abu. Don haka ni gaskiyar magana ni ba dama magana da na faɗa tun farko, kawai ni irin su zai su daina zuwa mana gida gaskiya.